KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya a shekara kacal na mulkin mai girma gwamna Comrade Dr. Nasir Idris Gwandu, mun ga ci gaba da yawa gaskiya a jihar Kebbi. Mun ga infrastructure development ko ina, gashi nan ana hanyoyi, ana gyare-gyare, ga secretariat ana completing, sannan kuma akwai empowerment na mutane. Gaskiya mun ga ci gaba ƙwarai da gaske a wannan jiha. Kiran da zan wa mata shine kowace mace ta tashi tsaye, ta tashi tsaye, ta nemi na kanta, ta tallafa ma mai gida da 'ya'yanta. Saboda wannan gwamnati shirye take ta tallafa ma mata. Muna da shirin da muka ɗauko, Kebbi for Women Project. Sannan muna da shiri da muka yi wanda muka ce ma Ƙaura Cares. Ƙarƙashin wanga Ƙaura Cares, shiri ne waɗanda ana tallafa ma mutane masu ƙananan sana'o'i a wanda ƙarƙashin Ministry of Commerce da kuma CSDP. Wanga project, Ministry of Budget ita ka coordinate ne.
Masha Allah.
Ko farko tun fari an ba mata da maza, amma dai mata sun fi yawa gaskiya, fiye da 2,000 tallafi na don su yi dogaro da kansu, su yi sana'a. Kuma wannan shiri ci gaba ne ake yi da shi lokaci-lokaci. Duk gwamnati na ɗiban mata akasari da maza, za ka iske mutane ne masu disabilities, amma gaskiya mafi yawanci mata ne ake tallafa ma wannan.
Ake ba su jarin sana'a.
Aka ba su jarin sana'a. Wancan lokaci abinda aka yi, an baya kowace mace 200,000 domin su yi sana'a. Kuma wannan shiri ana nan ana ci gaba da shi, insha Allah. Fata na, Allah shi mishi jagora, Allah shi ƙara kare shi, Allah shi ba shi iko domin ya ci gaba da aikin da ya ɗauko har ya wuce haka. Allah ya ƙara tsarewa.
Amin summa amin. Masha Allah.